Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Shiri ne da kan gayyato matasa don tattaunawa da su game da al'amuran da ya shafe su da kuma wasu batutuwa na daban.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Adamu Comrade.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Zainab Ibrahim Kunya.
Kai tsaye muka a shirin yau za mu tattauna ne game da matsalar nan da matasa kan fuskanta na rashin aikin yi, musamman ma idan sun gama karatu. Kamar yadda kuka ji masu baƙin namu suka gabatar, suka ambata muku sunayensu, zan fara tambaya ta ga shi namijin, wato Adam Comrade. Adam Comrade, ka yi karatu ka gama, ya magana aiki?
To, a maganar aiki gaskiya yanzu dai zan iya cewa akwai ta babu.
Akwai ta babu kamar yadda?
Dalilin da yasa na faɗa haka, a baya-bayan nan a wannan gwamnati da muke ciki ta jihar Kano ta ɗauki wato dakarun tsafta mutum 1,000 aiki.
Wani makarantar ka gama?
Na gama makarantar School of Hygiene Kano, wato College of Health Science, ma'aikatar koyon kiwon lafiya kenan a Hausance kenan. So na gama karatu ina jin tun 2012.
2012.
Yawwa, so ba a samu an ɗauki aiki ba har wannan lokaci da wannan gwamnatin ta zo, sai ta nemi mutane, aka yi census na mutum 13,000 a wannan lokaci. A cikin mutum 13,000 nan an yi census na mutum, aka ɗauki mutum 1,000 a cikin wannan mutum 14,000, aka ba su temporary offer a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano. Wato tun daga wannan lokacin, wato shekara ta 2017 kenan aka ɗauka. Wato yanzu August ɗin nan ya kama mai kama, muna matsayin shekara 2 kenan.
Zuwa yanzu dai akwai an ɗauke ku aiki na wucin gadi, ina Na wucin gadi kenan.
Na wucin gadi.
A ma'aikatar tsaftar muhalli kenan kake yi ko ina ne?
Ma'aikatar tsaftar muhalli, ƙwarai kuwa.
To, bayan gama karatun da kuka yi, dama karatun naku bai da alaƙa da samun wani fara wata sana'a ne daban, ko a'a dole ne sai an yi aikin gwamnati?
Gaskiya a ƙa'idance wannan karatu yana da muhimmanci gwamnati ta bada aiki a kansa, saboda duba da gudunmawar da yake bayarwa a cikin al'umma ta harkar lafiya. Saboda akwai matsaloli na harkar sauro irin da su yawan cututtuka da suka yi yawa sukan kasu. Domin yanzu asibiti in ka shiga za ka ga an cika layi sosai. Kuma duk in ka duba cututtukan da sukan fi yawa yanzu, majorityn su rashin tsafta shi ke haifar da wannan cututtukan. Ga misali, ga cutar hepatitis. Hepatitis ana ɗaukar ta ta gurare da yawa na rashin tsafta. Sannan akwai cututtuka kamar irin su gonorrhea wanda mata sukan ɗauka kuma sukan affecting ɗinsu, sukan haifar da su zuwa maza, wanda maza ma suna iya haifar da su zuwa matayensu. Kuma yawancinsu akwai banɗakuna marasa tsafta da akan kamu da wannan cututtuka. Saboda haka za ka ga cutar ma yanzu ta ma zama abin a cikin mutane. Wannan cutar kuma idan ta yi yawa a jikin mutum, ta yi ƙarfi, tana tafiya ta je ta taɓa sauran sassa na cikin mutum kamar irin su ƙoda, su wasu abubuwa. Daga nan kuma kaga zai mutum zai zama dialysis ma, da ma'ana ciwon ƙoda kenan a Hausance.
To, bara ban katse ka ba, bara mu koma ga ita babbar baƙuwar tamu, to Zainab Ibrahim Kunya. Zainab, kin ji bayanan da Adam Comrade ya yi. Ke ma karatun tsaftar kika yi?
Tabbas karatun tsafta na yi. Na yi makarantar School of Hygiene. Na gama. To gaskiya amma muna da matasa dai, ana yaye ɗalibai da yawa kuma sannan A makarantar babu aiki.
A makarantar? To shi makarantar idan dole dai in an karatun makarantar nan ba sa koyar da wani karatun sana'a ne a makarantar wanda za ka dogara da kanka, dole sai gwamnati ta baka aiki in kai karatu a makarantar nan?
Eh, gaskiya babu, ba a koyar da kamar wani sana'a daban. Kawai wannan karatun lafiya, yadda za ka kare kanka. In ma aka samu makarantar da an wannan ɗinta da Ina ga mutane da an ƙarfafawa waɗanda suka makarantar, an ba su an yanda ya kamata a yi tsafta a gari, ina ji ma mutane ba sai sun je asibiti. In ka riga ka tsaftace muhallinka, ka tsaftace gurinka, ba ka no need of sai ka je asibiti, tunda babu ciwon ma da za a yi. To ka gane, to wannan amma dai gaskiya babu maganar wai koyar da sana'a, kawai dai ga inda ana koyar da yanda mutum zai kare kansa daga da cututtuka da muhallinsa da wannan.
Amma Amma na ji an ce duk wanda ya karatu harkar lafiya yana gamawa yake samun aiki. Ku ya naku yake?
Gaskiya ba haka ba ne ba.
Akwai bambanci ne da ragowar makarantun na kiwon lafiya?
Eh, akwai bambanci gaskiya.
Me bambancin?
Gaskiya to mu ma dai gaskiya to sai mu ce ma ta yaya wani abu yake faruwa, sai ka ga dan wanda ya yi wata makarantar ya nan da nan ba su da wahalar samun aiki, amma in dai aka ce kai daga School of Hygiene ka fito, sai ka ga cewa gaskiya abin yana maka wahalar samun aiki, don ko sai a ce sai ka kai takardunka an gama.
Ko ba ku da hanya ne? Ko ba magana hanya ba?
Ba ma, to gashi nan dai ba magana hanya ba ce. Gaskiya ya kamata dai a ce shugabanninmu wanda suka yi makarantar nan sun san amfaninta, ya kamata a ce Akwai mana, akwai union, akwai shugabannin da suka yi makarantar.
Akwai shugaban da suke makarantar ne? Su ma sun samu aiki a gwamnati?
Manya-manya. A makarantar ma ai ina ga manya-manyan mutane sun yi ta, suna da aiki, sun samu aiki sosai, don akalla ma ina ji waɗanda a cikin ma waɗanda suka yi karatu na akwai 'yan majalisu.
Yan majalisu a yanzu haka?
A yanzu haka currently akwai 'yan majalisu da suka yi makarantar.
To yanzu shekara nawa kenan da gama makarantar ki?
Ni akalla na gama makarantar ina ga 2014 na gama.
To ba za mu baki haka. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Adamu Comrade da kuma Zainab Ibrahim Kunya, matasa wanda suka gama makarantar School of Hygiene, har yanzu kuma ba su samu aikin yi ba. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo shirin zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take, kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Kallon barkanmu da dawowa. Kuma ga na dawo gare ka. Ban sani ba ko akwai wani yunƙuri da kuke yi a ƙungiyance ko a ɗaiɗaikance wajen ganin kun nema kanku mafita game da wannan abu da yake faruwa. Misali, kun ce kun makarantar kamar ana nuna muku wariya ne, ba a cika ɗaukan ku aiki ba kun ga makarantar, ko dai makarantar ta gwamnati ce kuwa?
Wannan hakika wannan makarantar ta gwamnati ce. Asali ma kuma tana da tushe.
Kuma ta yarda da shi.
Ta yarda da shi, domin a yankin arewa ma wannan makaranta ana matsayin jide, tunda su ne suna tsofaffin makarantu da tun zamanin Sardauna aka kafa su. Domin ba na mantawa Tun kafin a sami 'yanci, domin an yi wannan makaranta shekara ta 1982, a 1932.
Tun a samu 'yanci ma kenan.
So tun daga wannan lokaci, a wancan shekarun baya, tana da matuƙar muhimmanci a cikin mutane. So amma ba mu sani ba shin me ya kawo rashin fawata a yanzu. Zaka ga cewa duk inda wanda ya gama wannan makaranta ya fita da sakamakonsa, a matsayin ya kamata a ce Yana gamawa ya je ya samu aiki yana yi. To amma da zarar za ka ga an je ya je wurin neman aiki, sai ga ana magana cewa ai School of Hygiene ne, sai a ji ai ba a neman masu wannan courses ɗin. So shine a tambaya a nan shine, wannan makarantar gwamnati ta gaji da mu ne, ko ko a'a shi makarantar tana da wani abu ne wanda mu ba mu sani ba, daga baya aka gano cewa ba mu da wani muhimmanci? So ni a tunanina dai kawai wannan wani abu ne wanda ba mu da masaniya dai a kansa, wanda tambaya ce wadda ni kaina ba zan iya ba wa kaina wannan amsar ba. Ina ta yi wa kaina wannan tambayoyi.
To, bari in tambayi Zainab. Zainab, in na dawo gare ki, kin ji abin da Adamu yake cewa. An ware ku ne daga cikin makarantar, an ware ta ne daga tsarin gwamnati, ko kuma yaya abin yake?
To gaskiya ba a ware ta ba. Kawai dai muna cikin gwamnati, amma kowane ɓangare za ka ga suna yunƙurawa don su hoɓɓasa a ɓangaren waɗanda suka yi karatun ɓangaren su. To mu dai gaskiya ba mu san irin Muna da ƙungiyoyi.
Kuna da ƙungiyoyi ne?
Akwai ƙungiyar mu ta waɗanda suke na ɓangaren 'yan environmental. Akwai. To amma gaskiya to mu ba za mu ce ba sa ƙoƙari ba, suna yi, amma gaskiya mu to mun rasa dai yaya abin yake. Suna kaiwa ne ba a yi, suna kai kokenmu ne ba a yi, ko kuma yaya, ba mu sani ba. Amma sai ka ga su wa'ancan ragowar ɓangarorin ƙungiyoyinsu in suka tashi, kamar yadda makarantar mu kaga yanzu ana yaye ɗalibai da yawa. Ana yaye shiga makarantar ake kamar me, ana yaye ɗalibai da yawa.
Wurin da kuka gama ba ku samu aiki ba kuma suna shiga.
Akwai ma ina ji at least sama da set 10 suna nan a ƙasa. Don tun lokacin ina ji 2007, yawwa, 2007, ba na ji an kuma ɗauka a ce dai an haɗa 'yan environmental an ɗauke su aiki. Ba a kuma ba tun 2007, sai dai tsilla-tsilla haka a ce kai ka samu ta silar wane, ta silar wane, amma dai a ce an haɗa an ɗauka 'yan makarantar aiki, tun wannan lokacin ba a kuma yi ba. Sai wannan lokacin dan da aka zo aka yi census ma, aka ce waɗanda suke graduate wajen mutum 12,000 ne a ƙasa.
To Zainab, ban taƙaice ba saboda lokaci, za mu koma a gurguje da Malam Adamu. Ban san wane kira za ka yi ga gwamnati ba a matsayin ku na tsofaffin ɗalibai nan da kuka karanci harkar tsaftar nan. Wani irin kira za ku yi ga gwamnati don ta dube ku ko kuma ta duba lamuran ku, ta duba muhimmancin ku a jiha ko kuma a ƙasa baki ɗaya, don ba ku hanyar mafita a
Ok. So ni kira na anan shine, ina kira da gwamnati, ma'ana ta jiha da ta tarayya, domin wannan makaranta ba wai iya jihar Kano aka yi ta ba. So tana amfani ne a yankin arewa gabaki ɗaya. Dinga misali cewa akwai mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wannan makaranta yayi.
Shi ma nan yayi.
Shi ma yayi wannan makaranta. So ire-iren su suna nan da yawa. To saboda haka muna kira da su kamar su tsofaffin ɗaliban manya wanda suka zama sun riƙe wani mukamai a gwamnatance, muna kiransu da su zo su tuntuɓi wannan makaranta a gashin kansu, su zo su taimake ta. Sannan kuma mu a ɓangaren gwamnati muna kira ga gwamnati, ba wai tursasa ba ce, a'a, amma muna roƙo ga wannan gwamnati ta dubi wannan makaranta, a daina mai da ita wani gefe daban saɓanin wani gefe. Saboda abin da nake nufi a nan shine, za ka ga majority an je ɗaukar aiki sai a ɗauki wani ɓangare kamar ɓangaren da suka yi health technology haka, so mu kuma sai a ce mana ai ba mu ake nema ba. To shine babban damuwa na shine a nan, yaya gobe za mu zama? Kullum ƙara yawa muke yi, muna ƙara yawa a cikin al'umma, kuma ga aiki nan gwamnati tana da shi wanda za ta bayar a cikin tarayya da kuma jihohi, saboda akwai harkar tsaftar muhalli da sauransu.
Wannan saƙo naka ya je ga su wanda aka kira. Zainab, ki me saƙonki na ƙarshe a gurguje a sakan 2?
To saƙona na ƙarshe a gurguje, muna kira ga gwamnati ta duba Kira na ga gwamnati ta duba 'yan makarantar nan, ta taimaka ta ɗauke su aiki ko a samu raguwar yaɗuwar cututtuka a cikin garinmu.
Ke ma kiran zaki ga gwamnati ke? Tunda kuna da ilimin cututtuka Na rashin tsafta ko?
Tunda sosai. Yawwa, muna da wannan, to ta taimaka ta ɗauke su aiki. Roƙo muke yi ga gwamnati ta taimaka ta ba mutane, ta ba wa waɗanda suka yi makarantar nan, ta ba su aikin yi.
To, Fatan gwamnatin da kuke kira yanzu. Masu kallon mu, duka duka a nan za mu gimtsa wannan shiri, ba don babu abin faɗa ba, idan lokaci ya yi halin nasa. Sai dan lokaci ya halin nasa. Madadin su manyan baƙin namu, Adam Kwamar da kuma Zainab Ibrahim Kunya, muna fatan za ku koma gidan gidajen ku lafiya. Sai shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim da wanda ya kula da na'urar, ni Ahmad Hassan na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon.